Yana da kyau ka yi wa ɗanka kyakkyawan tanadi ta fannin bashi ilimi mai nagarta domin gobe ta yi kyawu a gare shi, musamman a wannan ƙarni na karatu ta fannin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Idan kuwa haka shine muradinka, kana buƙatar ka kai shi makaranta da ta yi tanadi domin bashi sahihi kuma ingantaccen ilimi. Elite International School Kano, inda muke da ƙwararrun malamai da suka yi fice wajen sanin dabarun koyo da koyarwa. A makarantar Elite International, muna da kayayyakin koyo da koyarwa da ke tafiya daidai da zamani. Janareta domin ba da hasken wutar lantarki. Kuɗin makarantarmu kuwa na da rangwame ƙwarai da gaske, wadda hakan zai baka damar miƙo mana yaranka domin mu kula da iliminsu. Muna nan a bayan gidan Belmo kan titin Gwarzo a Rijiyar Zaki, Kano. Lambar waya 08035924729. Email eliteinternationalschool@gmail.com. Makarantar Elite International. Ilimi shi ke haskakawa.
Babulata na ja ya Aisha. Babulata na ja ya Aisha. To bismillah zan waƙe Aisha. Bani basira rabbi ya huwallazi. Yau zan waƙar ba maja ya Aisha. Allah ya maki zakaiya mama Aisha. Allah ya maki albarka jaya Aisha. Ya Allah sarki ya huwallazi ka haɗa na da baba jaya Aisha. Sai na zo gunki jaya Aisha. Na zo a Kano nan cikin gari na jiyo jama'a suna
Salamu alaikum. Lafiya galau. Madalla, madalla. Abin da ya kawo ni, na zo ni ma na biya hannun jarin da kowa yake ƙoƙarin shiga nan gurin. Eh, to shine na ga abin da zamani ya kawo. Ai kaga ba ai wasa da shi ba. Eh.
Baba, me nake gani nan?
Kuɗin ne.
A'a, to ai baba mu ba ma karɓar kashi. Muna da tsari a kamfani. Za ka zo za mu baka account number ka je ka sa a banki.
Au.
Tela kawai za ka kawo mana. Sannan kuma za mu baka fom za ka ciki.
To.
Sannan in ka kawo mana tela za mu rubuta maka receipt mu baka.
Ba kwa karɓar kuɗi.
Ba ma karɓar kuɗi.
To me yasa?
Eh, dalili saboda gujewa harkar 'yan damfara.
Eh, yan damfara ko? Eh, a eh gaskiya na gane, na gane, na gane. Eh, gaskiya ne. A wannan gaskiya ne. Ai yan damfara abin gudu ne. A gaskiya ne. To kaga idan haka ne kuwa, to babu shakka Ja'e Transport Services babu shakka sun zo da kyakkyawan tsarin da babu irinsa.
Gaskiya
Gaskiya ne. To ba ku ne zan ji wala kar a kan
Insha Allah ba matsala.
Ka ina wanda gani.
Ga masu buƙatar sayan hannun jari a Ja'e Transport Service, sai a neme mu a babban ofishinmu da ke Badawa Layout of Sardauna Crescent Kano, ko lambar waya 08033215376 ko 08164445535. Ja'e Transport Service, don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
To ni me na tare mata?
Baki tare mata komai ba.
Haka ne?
Ya wuce wai. Eh.
Yar mai ganye.
Ina ta sallama babu wanda ya amsa min cikin ku, lafiya?
Ku amsa mata.
A sallamar ma sai an ba ku izini za ku amsa min sallama? Me ke faruwa ne ne?
Mama, ba abin da ya faru, shiga ɗaki ga nan zo.
An ƙi a shiga. A matsayina mahaifiyarki a gidan nan?
Kana gab da rasa ta kamar yadda ka rasa tsohuwarka.
Ta zo ta durkusa a gabana ta ban sannan kuma duk zagin da yarki ta mun ta maimaita shi a kanki.
Yar mai ganye.
Ke baby, ba ni kuɗi na. Rauniya kawai.
Na sani idan na bar miki kuɗin nan ƙarshe a roci da kodin zai ƙare.
Ai gwara ni shaye-shaye nake yi, ke kuwa fasata fa kike yi fa.
Ba ni wayata.
Dalla gashi wannan jakar wayan ma wani daraja zai yi.
Allah ya shirye ki.
A a a taɓija. Allah dai ya shirye mu gabaki ɗaya don kowa da nata a jikinta.
Kai wane ne? Ina gidan yake ma da sai ka kafa wa mutane doka sannan za su shigo?
Yar mai ganye.
Ido na yake gane min haka.
Hawan jini ne.
Gani hajiya.
Ban gane ba, in sa ka girki sai ka fita?
A'a, na gani cewar shara ta cika ne har tana zuba, shi yasa na je na kai na zubar.
Yar mai ganye.
Tala, ina son ganin mai gidan ne.
Mai gida? Gashi nan yana wanke min mota, kuma idan ya gama akwai aiki da yawa da zai yi min.
Hajiya, a kawo musu kujeru.
Mama, dan Allah ki ƙyale ni.
Ba zan fa ƙyale ki ba, mu je.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar mai ganye.
Ɗaya karuwa, ɗaya barauniya, ɗaya shaye-shaye take yi.
Na rantse da Allah zan iya cire zanin mutunci na yin ƙasa ƙasa da ke a nan in nuna miki cewa ba tsoron ki ake ji ba fa.
Haka dai za ku ƙare, uwa tambaɗaɗɗiya, uba solobiyo, ga kuma ɗan daudu.
Kwarai ma kuwa. Baba, gidana akwai tsari, dan Allah kake firgita. Baba, dan Allah ku ta muje baba, don Allah kake ja mu wani abu.
Yar mai ganye. Ga kwarkwasa, ga iya rangwada, ga ƙaƙuduma, ga kutungwila, ga kankajeli, ga kisisina. Ta sai da gulma, ta sai tabarma, ta shimfiɗa, ta ji daɗin tsegumi. Yar mai ganye.
A shari'ance, idan ɗa ya kai munzalin sallah, idan ya ƙi yin sallah, cewa a kai kai mishi duka.
Za a gyara, za a gyara baba.
Shi zai dafa abinci, shi zai share gida, shi zai yi wankan yara, ya wanke banɗaki. In ko yaƙi a radu ta farmai.
Wane mutum? Ya isa uwarsa ta yi magana sai ya saurare ta, har ta kamun ciwon ulsa ko ciwon zuciya?
Yar mai ganye.
Ko ina ana yi yayi ne.
Saƙa a mugun zare.
Yar mai ganye.
To ke wani mataki kika ɗauka?
Sai na kashe ta.
Ƙarya ne, ba ku isa ba.
Yar mai ganye. Labari da tsarawa Maj Alhajij Hotoro.
Mafita ɗaya ce kawai, ki haƙura da yin sallah.
To idan na mutu me zan faɗa wa Allah?
Shiryawa Abdulaziz Dan Small, ɗaukar nauyi Yusuf Yunus.
Kin zaki mun kwashi kwashi, sun irin kwashi kwashi zaki mun. Amma ki da mun yan tasha irin waɗannan.
Wallahi baki isa ba, sai kin bar gidan nan.
Kina burin kunya.
Ba da umarni Alugum Sak.
Sai ni yar mai ganye, maganin takadarin mijin da baya lallashin matarsa.
Yar mai ganye.
Behind every successful man there is a woman. Wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta
Wasan maza. Wasan maza.
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo.
Saboda wannan matar yaƙin kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimammiyar fata. Ya cuce ni, ya ha'ince ni, ya hana ni zumunci da kowa. Yanzu saka yadda zai min kenan.
Be kind, generous and honest to the people you meet on your way to the top, because they are the same people you meet on your way crashing down.
Kaddara ta riga fata.
A shi dama ba suna kake ba, baka suna da wani cikin farin ciki.
Zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can zaki zauna.
Amma ba ka yi min adalci ba. Kuma ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda ba ka so?
Kullum kiransa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Small and mighty producer Abdulaziz M. Small and Nasakar Global Concept presents Wasan Maza.
Kishi ba nake dan shi na so in sha ruwa.
Ni kake jira na zo na baka ruwa ka sha? Ba ga ruwan baka ɗauka ka sha mana.
Kamar baki da imani ki ɗauki ruwan ki bashi kike cewa ya ɗauka ya sha.
Ki Allah rufe min baki. Ke da kike da imani ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
When you have little or no respect for your spouse, Wasan Maza. When mistreatment, maltreatment, and dishonesty becomes habit, Wasan Maza. When mingling with bad friends, bad girls, and parasites becomes your passion, Wasan Maza. When God Almighty tests you with a strong calamity, Wasan Maza. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on, Wasan Maza.
Naga kina hawaye.
Ina hawaye ne saboda keta hatina da kai na cika burina. Ina hawaye ne saboda bakin ciki da haƙuri da dangana na ɗauka.
Wasan Maza. Screenplay Zainab Abubakar and Munzali M. Bichi. Co-producer Abdul Baga Hotoro. Produced by Abdulaziz N. Small.
Oh! Ina fata wannan kotu mai adalci za ta yanke wa Malam Ɗanladi Mugu hukunci daidai da abin da ya aikata.
Da wannan kotun mai albarka ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Idan ban nuna ma iyakar ka ba shage nake. Kai ƙarya! Wasan Maza. Directed by Sunusi Oscar 442. Wasan Maza. Wasan Maza. Coming soon to your homes.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, ya kowa ta waye, ya ji daɗi ya ware, ko mutuncin al'umma bai gani. Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye ya buwayi iyayensa. Shegen ƙauye ya addabi maƙotansa. Shegen ƙauye ko ina ba mai sansa. Sai 'yan iskan cikin gari daga tamakarsa. A gabayansa.
Alhaji, za mu duba motar ka sosai, sai mun duba mun tabbatar na sata ne, za a ga yadda za mu yi da kai.
Yau mun yanzu neman motar ka.
Hey! Wannan fa offense ne, ba kankanin offense ba.
Eh. Idan ya sata yana toshe birki, yana kashe birki. Idan ji ya yi sata yana toshe bakin mai. Idan ji ya yi sata yana toshe ruwa. Daga offense babba ne mutum ya tafi da inji da sata.
Mina na ka so ne. Ka saki wani abu ko.
Kai, ba ni ba da kokobo.
Wallahi ba ni ba ya
Waye ce ka ba da kuɗi? Waye ce ka ba da kuɗi?
Waye ce ka ba da kuɗi?
Waye ce ka
An ce ka saki Allah. Daniel.
Nauyi na kai. Masala kuke na baku.
Wannan Alhaji yana yi wa police ƙarya. Irin su ne suke zuwa suna police ƙarya. Sai kaga DPO. Kai, sai kaga DPO. Yau sai kaga DPO.
Wa DPO?
Ka bi shi kada gudu.
Ga mutane mu. Kai, ka ba hankali. In mun je zan ce ka zaki DPO wallahi.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye.
Malam, yaya haka zaka shigo gidan matan aure babu ko sallama?
Baki san waye ni ba kenan kike tambayan sunana.
Ta ya za a san kai waye? Kai din waye?
Baki san Talba ba kenan.
Eh? Wallahi ban san kai ba ne, dan Allah ya haƙuri, karfa min asiri. Ka taimake ni, aure na nake ji, dan Allah.
Ƙarya ma kenan. Kada ki wahal da kanki wajen roƙona saboda ni bana jin magiya. Na shiga gida tara a baya, wannan shine na 10, kuma babu wanda ya isa hana ni yin abin da na shigo yi a gidan nan.
Dan Allah ka fara ji daga yau. Dan Allah.
Ya za ki wuce cikin ko kuwa sai na miki irin abin da na yi wa maƙociyarki?
Ana ta kiɗa ina zaune. Sai na zo kan na zaki, na ce na zaki na ji sata ka aje ta.
Wallahi Allah ya ba ya ce maka ba ka cuce ni.
Sai na
Sai Allah ya saka mun macuci a zalimi kawai kawai.
Amma dai wannan matar gidan na an yi sakara wallahi. Har ka shigo gida ce wai abincin magidanci. Har baka gan shi a wajen gindin murhu ba. Wannan lalaci ne ba.
Na yi rantsuwa duk matan jihar nan sai na shiga ɗakin ku. Ki kwantar da hankalinki, daga yau ba zan sake koma dawowa ba sai bayan kwana 3.
Macuci a zalimi, hawa tutiya kake za ka dawo? Allah ya fi ka wallahi a zalimi.
Oho dai.
Kwarto a gidana? Kwarto a gidana? A gidan na kwarto? Kwarto a nan gidan nawa? To an gama.
Kin zagi a banza.
An gama in Allah da kai na ƙarshe. Wallahi kai na ƙarshe.
Mata sun fi 8,000 da suka zage ni. Babu abin da ya faru da ni. Nan ma ina fita wani gidan zan sake shiga. Shikenan fa. Gama kina wahal da kai.
Macuci kawai a zalimi.
Eh,
Sai Allah ya saka mana, Allah sai ya tona asirinka.
ba komai. Kar ki damu.
Wallahi sai dubinka ta cika.
Kar ki damu ai.
Wannan fa na buge shi.
Mai gida?
Na gama da wannan.
Mai gida kashe shi kai?
Na bugu ɗaya ne marfa. Yanzu nan na tsaya zan yi kwantan ɓuna yadda na ga ya sake motsawa ina yin kurawa sai in sake sauke mar a maɗigarsa.
Ko ma menene kai masa? Wallahi wuka wata zindime mai wuka izare mun ice in ba haka ba sai girgiba ni kafin ka dawo. Ko mai ma kai masa azzalimi.
Amma ya gama da ni wallahi.
Wallahi tallahi.
Wallahi ta gama da ni. Yanzu kin ga ta kwana gidan sauƙi. Daman ina na biyo hanya sai na ji ana ta shela cikin gari. Ana ta shela duk wanda ya kai wannan wanda ya kai za a bashi wasu kuɗaɗe ma kuɗai.
Sami. Shi wannan ɗin?
Dai kin ga yanzu kakata ta yanke saƙa ne.
To ka ce kakar mu ta yanke saƙa. Kakar mu dai kuma ba ni ya biyo ba?
Alƙur'an a'a to kuma haban abun ai sai mun yawa. Ga duka ga tsinka jaka.
Haka ake business? Eh? Mutum ya maida mu shashashai? Kullum ya zo ya ci bashi ya ƙara gaba? Na gaji.
To, me ya maki?
Sabuwar dila na yanka, sabuwa dal daga Katsina, shi ya fara zaɓe. Ya ƙara gaba bai bar mana ko anini ba. Don haka ni na gaji, duk inda yake aje a kamo shi, ya zo ya biya ni basussuka na.
Iyakar abin da ya maki kenan?
Wani irin iyaka? Mun yi cacan lido da shi, na cinye shi ₦3,500, su ma suka bi shanun sarki. Jibillar kuɗin da nake bin sa ₦6,799, har fiyo wota na ya sha bai biya ni ba. Eh, haka ake yi? Don haka ni wallahi na gaji. A je a kamo shi duk inda yake ya zo ya biya ni kuɗina in ji dumus a tafin hannuna.
Kai, to, na ji duk irin maganganun da kika yi min gabaki ɗaya su. To yanzu ya kike so a yi da shi? Na ji wacce kalma da kika faɗa.
Wani irin an gama? An gama kana magana kana zazzara ido kana gatsine kamar ka ga mai tsire? Eh, ka ga yallaɓai, ni kawai ka biya ni kuɗina. In ya so in an kamo shi sai ya biya ka naka. In ya so har riba ma sai ka ɗora mai. Ni dai kawai burina in ji ɗumin kuɗina a tafin hannuna.
A'a, kina ji ba. Abin da nake so da ke. Yanda aka yi wancan bashi ni ma ɗin da ya yi, to sai dai a bi ni bashi da ni ma kaina.
Ban gane ba, wai an yi gabas da kare. Wani irin biyan bashi ne? Biyan bashi kan bashi? Ka ga yallaɓai, kawai ka biya ni kuɗina. In ba za ka biya ba, za ka zo har gida ka same ni, ka san ko ni wace ce. Za ka gane kuran.
Abin bai kai ga ya ɓata rai haka ba.
Shegen ƙauye.
Kobur! Kai, kobur kai! Yaran nan ba sa jin magana. Kobur! Kana ji, kana ji ina kira kuma kana me kake ne?
Yes sir.
Hmm? Kana ji na da kyau?
Yes sir.
Wannan baiwar Allah hajiya ce. Za ka je ka jira ta waje za ta fito yanzu ta same ka.
Ku je za ka kamo min shi, ka kawo min shi. Ko ta wani hali a zo da shi nan wurin.
Ni ba sai an je da ni ba.
To ka je ka kamo shi ka zo min da shi nan wurin. Kana ji na da kyau ko? Kuma idan ya maka gaddama ya maka taurin kai, ka kama kafarsa ta hagu ka karya.
Okay, sir.
Ka kama ta dama ka karya.
Okay.
Nawa kenan?
Okay.
Guda biyu. Sai ka nemo mai kura ruwa a sauke waɗannan jarkokin ka sa min shi ka kawo min shi na a karairaye.
Yes, sir.
Ba ma son rashin adalci. Maza maza abin da nake so da kai kenan yanzu yanzu nan.
Okay, sir.
Yawwa. Fita waje.
To a wannan mota zan.
Kai, muna gaya maka cewa mu caje ka kana ƙi ko?
Tun kafin mu yamu tsaka ka kiwo ciki. Ka kiwo aka gaba.
Kai wallahi ba ni kewayawa.
Kai, drag this man inside. Eh? Drag him inside. I said drag. Ka shi ciki dala. Ka jawo shi ciki aka ce.
Wallahi ne. Ka kewaya.
Kai, push him inside.
Kai, ban zatuwa wallahi. Wallahi ban zatuwa.
Za ka shiga. Za ka shiga. Sai ka zo wallahi. Kai push him there.
Wa ka ga yau Kai, sai kun taimaka mun ba.
Wallahi ne.
Me yake faruwa? Waye wannan menene ne wai?
Wai ban san balahin da na aikata.
Waye wannan?
Me laifi ne?
Wallahi ne aikata.
Wannan? Malam, kai dan fashi ne? Ko kuwa fyaɗe kake yi, kai je kai fyaɗe, ko kuwa mai kashe mutane ne?
Ai laifin shafi wannan girma. Ya fi ƙarfi mai fashi kuma kan.
Eh?
Laifin shi babba ne.
Eh, ka tallafi. Ba ni bindiga an kashe shi.
Wannan ƙarya yake.
Ba bindiga shi ke. Kai!
Yo kawai da
Ai kamata ya yi tun da laifinka babba ne. A gama da kai. Magana ya Waye wannan?
Wallahi wannan ba wallahi ne na aikata. Injin mota ta ne an mai tsatsa shi a dalilin da sa sun ka kawo nan. Wallahi na aikata.
Inji shi ne ya yi sasa, amma kuma zai iya cire duki sasa din ya lalace.
Ai wannan ma kayi babban laifi ma. Injin mota ya yi tsatsa, shine za ka hau mota. Sai ka shigo cikin jama'a kenan injin din kuma sai fashe daram, shikenan ka bi al'umma annabi kai ta hayewa da mota duka kashe su baki ɗaya. Kai ka cance wannan kawai kisa ne naka, babu wani abu da.
Laifi biyar gaba ɗaya kenan. Oga, slow, slow.
Wa wannan?
In dai wa ga Allah ne to rabin garin ga wallahi ana harbe su.
Ni kace gaya wa haka?
A'a, kaga, me haka?
Ni?
Kai! Me haka hadda bindiga? Da Allah ku sake shi.
Kai.
Dan uwana ne kuka kawo shi nan don ku ci mai mutunci ku ci zarafinsa. Duk ƙasar nan ban da wanda ya fi wannan. Shi ya ɗaure min gindi a ƙasar nan nake tsula tsiyata yanda nake so. Don haka a sake shi. Yaranka sun kamo shi don su ci mai mutunci su. Haka ake rayuwa.
A in kika lura ba ɓata rai nake yi ba. Ni a cikin magana kyau ɗin mai ɗan sauƙi.
Laifin shi babba ne.
Kin shaida wanda ya kama shi a ciki?
A'a, shi ya kawo kanshi.
Ga su nan duk yaran su ne
Shi ya kawo kanshi. Shi ya kawo kanshi. You brought yourself here.
To, illahi allazi la ilaha illa huwa. Da ka zama yau da ka kwana a cikin wata wari. Dan gawar ma sai an yi bincike irin yadda ya kamata. Ku sake shi.
No, ga.
Ku sake shi.
Allah bai sa.
Okay, merci, merci. Na gode.
Kaga, mu ne kaka ba. Kana magana kanta, ya saka bayan kanka gama. Ya kuke da DPO ne? Kika sa kuri ka canza maka muna dan ba. Amma ne mai. Kai. Kana tura ciki ka kama wani katon kwado.
Alhaji,
Au, yanzu nan da ka bidaki in miki godiya bisa wanga taimako da kika yi mini.
ai babu komai. Don haka na biyo ka nima in karɓi nawa kasa.
Wanda ka so kika bida.
Alhaji, ai ba a aikin banza a Kano. Ai na yi haka ne don in samu wani abu nima a hannunka.
To nawa kika so in baki? Ki faɗa min.
Idan ka bani 50,000 ma ai ya isa.
Kai, baki to ke barauniya. 50,000 wa gabarra. Wallahi ba ni basuwa.
Duk abin da ka ce haka ne. Don haka bani nawa kasa.
Kuma sai biki san ba cewa na yi kisan kuɗi. Wallahi ba ni bayaswa.
Kaga ba ƙaramin aiki na ba ne in ƙwace shaidan da na yi a kanka. Idan na yi haka kuma ba abin da zai hana DPO ya aiwatar da abin da ya niyya a kanka. Don haka ba ni.
Yau sai ki je ki saka ki komai na ki kika so.
Don haka kanka ake. Kwan kwan.
Har kin dawo? Bismillah, zauna mana.
Zama na zo yi ba, dan sauri nake zan koma.
Tafiya zaki kuma kenan?
Tafiya zan, dan ina da baƙi da za su zo daga Kaduna.
Jummai, Jummai. Turmi shadaka. Turmi shakwaramiya ya hayaniya kuma. Kai, kina ji na da kyau?
Ya batun kuɗi na?
Zan kawo miki kuɗinki har gida. Har gida. Har gida kin ji na ta so uku. So uku kenan. Zan kawo miki kuɗinki har gida.
Allah ya taimake ka, ka kwaci kanka. Amma ka tabbata ka kawo min kuɗi na domin ka san Hausawa na cewa baki shi kan yanka wuya. Ka tabbata ka kawo min kuɗi na. Idan ka zo min gidana ba kuɗin nan, wallahi sai ka gwammace sa sharan.
Ina zuwa. Kina ji kamar da ƙasa. Ni na ce.
Ni dai na gaya maka.
Aha.
Na gaya maka. Ka kawo min kuɗi na.
Oh. Allah ya taimake ka ne kawai kika mace. Allah sarki. Kai. Turmi sha daka Jummai kenan. Jummai. Ki ji da kyau. Yau, yau ɗin nan. Ko ana ha maza ha mata, kuɗin ki za su kwana a hannunki. Domin kuwa na ga abin zai kai gaba tare to kuma ran ba zai ɓaci ba.
Kaga, kuɗin nan nawa ba fitowa za su yi ba. Dan ni ya riga na fidda rai da su.
Kai,
Saboda ni na san Ɗahiru kamar yunwan cikina. Ba ba da kuɗin nan zai ba.
kin wanda kika zan fa guda ai ba ki san shi ba ne. Yanzu me kike so?
Kaga, mu bar maganan kuɗin nan. Ina da wata buƙata guda ɗaya da nake so ka yi.
Faɗe ta yanzu yanzu nan.
Ina son ka bani belin Talba. Miye na wani zabura?
Talba.
Ko ba zai yiwu ba?
Talba. Mutumin da muka sha bakar azaba muna neman sa, muna farautarsa da kyar da cikin goshi Allah Ubangiji ya taimake mu da amsa ya shigo kuma mu muka kama shi. Mutumin nan haɗari ne, gagarumin ɗan daba ne, tsohon kwarto ne, wanda irin waɗannan bai kamata ma suna yawo a sararin su bahana ba.
Kaga, bari in ƙara maka, bari ma in ƙara maka da wani abin da baka sani ba. Bayan tsohon kwarto ne, kuma ɗan fashe ne, ɗan daba ne, kai har jarirai yana sata ya siya. Kaga, ba wannan zancen na tambaye ka ba, kuma ba wannan zancen za mu yi ba. Ya za mu yi ka bani belinsa kawai nake buƙata. Yaya?
To, an sake shi. Ya za a yi? Tun da yana hannunki, na san za ki taya ni riƙo lokacin da za mu neme shi.
Godiya nake yallaɓai.
Jima jima, ai babu abin da zaki nema a wajena in baki same shi ba. Sai dai kuma ni ma ai wannan ƙoƙari kamar babban kwashi ba komai.
Kakka damu. Kaga wannan kyautar da kai mun? Kai ma akwai naka tanadin na musamman yau in ka zo gidana da yamma.
Ikon Allah. Kai.
Saboda tukuicin da zan maka yau ba irin na kowa ba.
Karki faɗa. Karki faɗa Allah. Karki faɗa.
Ai ita rayuwa ba a hana maba da rago fata. Ai ita rayuwa ba
Ai baki san wani ba.
Shegen ƙauye yawa kowa ta waye, ya ji daɗi ya waye mutuncin al'umma bai.
Ka manta. Ya kuma kin ɗebo wani daga ciki ko sai binki nake kaman wani jela, baki tsaya kin karanta min menene ya faru ba. Menene dalilin da ya sa ma kika yi beli na tukuna?
Ba komai ba ne ba. Na yo belinka ne kawai don in taimake ka kuma in taimaki kaina.
Ban gane me kike nufi da ki taimaki kanki ba, ki taimaki kanki ta yaya?
Maganganun suna da yawa, amma kaɗan daga ciki. Ina son ka zama security na, saboda maganin 'yan iskan gari da suke zuwa su business a gidana su hana ni kuɗi. Shi yasa nake son ka zauna a gidana a matsayin security na. Duk wanda ya kawo min wargi, ka ci kwal ubansa.
Eh to, duk da dai cewa ban san ƙarfin dukiyarki ba, to amma babu abin da zai gagara. In dai za a samu 'yan kuɗi kuma za ki iya buga min wasu buƙatun, to babu wani abin da zai gagara.
Shegen ƙauye yawa kowa ta waye.
Me kake buƙata?
Eh to, abubuwan da nake da buƙata suna da yawa, amma ɗaya daga ciki dai akwai kuɗi a ciki.
In dai har ina da shi, zan maka.
A to, in dai za ki ba abin da zai gagara kaf Ƙauyen nan ba wani shege.
Ciao.
Burin
Shegen ƙauye ya buwayi iyayensa. Shegen ƙauye ya addabi maƙotansa. Shegen ƙauye ko ina ba mai sansa. Sai ‘yan iskan cikin gari duka ta makarsa. A gabayansa mutan gari duka sun ƙosa.
Sun baka? Ni kuma nawa za?
Shegen ƙauye.
Ai da yawa suka ban, amma ki yi haƙuri guda uku zan baki.
Uku kuma.
Uku kawai zan baki.
Ban gane uku ba, 300 ko 3,000 ko 300,000 ko kuma miliyan 3.
Eh. A'a, saki uku dai.
Eh?
Saki uku zan baki wallahi. Eh. Saki uku zan baki. Saki uku wallahi zan baki.
Inna lillahi wa
Dan ni na gaji da wannan. Babu yanda za a yi haka kurin a ce a da ke na hana ni kuka.
Malam, mene maka za ka sake ni har saki uku?
Kwarto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan yanzu da kaddara ta same ni kuma sai ka rattaba mun saki har guda uku da zalunci. Allah ya isa tsakani na da kai. Allah ban yafe maka ba.
To ai da bai isa ba zai yi ɗan duma da kabewa ne?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ai da bai isa ba zai yi ɗan duma da kabewa ba.
Wallahi malam ka cuce ni kuma wallahi ba zan yarda ba sai ka biya ni kuɗin jere na da na dinga zara ina baka kana siyarwa ana cinye kuɗin.
Munafukar banza munafukar. Kar Allah ya sake. Bari ma to bari na cinye na hau kansa na yi bare baje ki kira wanda zai kwata miki kuɗin.
Ai wallahi sai ka biya ni da wanda zan ji bi babu.
Gafara na.
Allah sai ka biya ni ba zan yarda ba.
Gafara ki ban na gaya miki na cinye.
Oh, na shiga uku ni yadda na shiga.
Dan girman Allah ki kira wanda zai kwata miki kuɗin.
Wanda ya zan shiga saki ga ya cike mu.
Kuma ki gaggauta tarkace ƴan kumutsan ki ci wannan.
Allah ba zan yarda ba sai ka biya ni. Wannan cutar kan cuta ta sai ka biya ni kuɗin jere na. Na sako amma sai ka biya ni kuɗin jere na.
Ki ɗauki gidan ki bar gidan nan.
Ba inda za ni ka biya ni.
Na dai gaya kuma wannan labulan ɗakin sai kin kawo shi wallahi.
Eh.
Wannan labulan ɗakin wallahi sai kin kawo shi. Na gaya miki ke maduta.
Sai ka biya ni. Ba inda za ni.
Ai baka sani ba. Ka san ni ne ta iya bakin ƙoƙari na ga daman an daidaita in dai majalisa ce ba ta huce wannan.
Kuma mu amfanin mu ma ba ruwanmu da kowa.
Wanda zai kaga wanda zai taho wannan wace wannan hanya tana bullewa.
A saurara, saurara.
Kai ba ganewa kake.
Abokina. Saurara.
Ai baka sani ba. Ka san ni ba to ina roƙon Allah ya kai ni wannan lokacin da ka kallo zan sha wallahi. Kallo. Ni ko nake kallo. Wai tsaya tukunna me a cikin ido ban da ruwa.
Yanzu kai ba
Wannan lokacin idan ka san da a baka labari kwara ka ba da labari.
haka ne.
Kaka zan ga komai a ido na ba abin da za yi mun ƙarya.
Yanzu kai baka
Wannan abin da aka faɗa zan gan shi ido da ido.
tsoron
Sannan bugu da ƙari idan Allah ya sa lokacin ina da ragowar ƙwari ne ta auren mata. Na yi ta auren more in ci duniya ta tsinke. Ban gane tsohuwar fitina ba.
A ai ka bi kowa sani.
Ai na ce ban gane tsohuwar fitina ba.
Ka ga dai gwagwarmayar da aka yi kwanaki.
To, me aka yi?
A
Ai na ce me aka yi tukun? Har kake wani wannan na tashi kawo duka fa ba shawara ka zan nema ba fa. Wallahi ina ga ma na tashi kawo duka. Allah ba neman shawara nake.
wallahi kana duka na zan kwanta kin
Kai gafara nan. Har kake cewa wani wannan ba zan ɗauka ba.
To shawara da yau.
Kai baka san cewar da abin da kake a kunne na kake. Kuma can gidan ba zan koma ba. Har kake wata magana.
A to magana ta gaskiya nake so in gaya maka. Allah ya sa za ka ɗauka, dama an ce idan za ka faɗa wanda zai ji ka faɗa mar, in ma ba zai ji ba ka gaya masa.
Eh.
Kai dai ka fita har abun Allah, ka dinga sauraron malamai.
A to. Eh.
Akwai malamai na kirki masu yin bayani akan al'amura irin waɗannan, to ka dinga sauraron su.
To. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Ai da mamma amin Allah ya shirya mu gaba ɗaya.
Allah kuma ya shirye mu gaba ɗaya.
Amin amin Allah ya sa zuciyarka har zuciyarka.
Allah ya shirya mu gaba ɗaya. Kowa bacacce ne. Na ga kowa ɗan iska ne sai wanda ba a kama ba.
Haka ne.
Kowa ɗan iska ne sai wanda ba a kama ba. Wannan rigima da aka zuwa ta kwanan nan ai mu ma sai mun mai da sabuwa. Allah sai mun mai da ita sabuwa.
Kare kare ya kaɗe shi wallahi. Wallahi ya kaɗe shi, kaga ya taka shi.
Mace ce fa?
Ya kaɗe shi.
Mace?
Wallahi she mace ce.
Ba za mu je mu kai ɗauki ba kuwa?
Idan Allah ya kawo al'amari irin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake faɗa.
Na kina kai
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ya.
Inna
Wallahi she mace ce.
Wai kai, ina zuwa. Duk wannan zumuɗin da kake yi, me isa ba za ka tafi gidan Jummai Turmi ba ka gwangwaje a can?
A ka rabu da ni a nan da Allah. Ai ni wannan ma ya ishe ni. Irin wannan tsiye ce da lalata ta sa bana zuwa gidanta.
To amma me amfanin wannan abubuwan da kake da zabure-zaburen da kake yi?
Kai gafara nan da Allah can. Ni fa buri na kawai na ga abin na yi dariya na kyalkyale na tuntsire na kyakyace. Wallahi sai na kyalkyale na tuntsire na kyakyace.
Kale shi.
Wannan gaskiya kai zan ɗau shawarar, amma kai da kake wani haƙƙi, wallahi ba zan saurare ka ba. Har kake wani kana wani wannan kana
Wannan zaburan zaburan da kake can gidan Jummai Turmi ka je ka gongo.
eh Ba zan je gidan.
Amma wannan zaburan zaburan da kake yi kuwa ai bai kamata.
Ai na gaya maka ko gidan taɓarya ce ba zan je ba. Ka san dai turmi dai ka je turmi ba taɓarya ya zama cikin damu. Kai ne maka mugun duka ba. Kai ne maka mugun duka.
Kai sa.
Kai kai ne wallahi. Kai kai sa. Kai kai sa. Kai kai har kake wani daga mu daga mu. Kai ka fara. Kai ne dan marowata. Kai ne dan marowata. Kai ne dan marowata.
Dogon hannu kawai.
Kai ne dan marowata wallahi.
Me ma benci in ba tsiya ba?
Kai ka fara nan. A daga mu.
Me benci?
Ai ba dan dogo ne yi min bencin ba.
Me benci?
Kai ka fara nan da Allah can.
Amma ka ban kunya.
Na baka kunya, a gona take kunya. A gona kunya take.
To bari ka jin gaya ma ba dai benci ba ne ba.
Eh.
In Allah ya so ya ina zuwa tsaya.
Kai gafara
In Allah ya so ya yarda kai da ci gaba har abada. Akan benci, tsohon benci duk gara
Ni kwa ni nake da doguwa, ni kwa ni nake da ci gaba. Ai kwa ci gaba guri na yake wallahi, tunda har zan yi abu a gaban yi daidai ba a fito a zage ni.
Dan marowata.
Kai ne dan marowata. Kai ne dan marowata wallahi, kai ne cikakken dan marowata wallahi. Har ka gaya min dogon dan mai dogon riga, dan mai dogon zani, dan mai dogon gyauto. Har ka ce wani kai dan dogo, dan mai doguwar, dan mai dogon gyauto, dan mai dogon riga, dan mai doguwar gona. Ai eh ya.
Shegen ƙauye, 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 shegen ƙauye.
Wai sweetheart, dama nan ne gidanku?
Wallahi nan ne gidanmu.
Haba, haba. Na aza zan zo in ga ma keken falo, in ga fulawoyi ta ko ina ƙanshi yana tashi. Amma ni randa za ka ɗauko ka kawo wannan biscuit house ɗin? Biscuit house? Haba da Allah. Ba wannan magana.
Madiya, kin san me yake faruwa? Hakuri zaki wata 3 kan mu koma Lagos. Kin gane za mu ɗan yi maleji ne anan, kuma akwai kuɗin da za a turo mun daga account ɗina, sai mu kama hotel in ya so ɗan wuce sai mu ɗan san yadda za mu. Haba Madiya, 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 zo mu shiga Madiya.
Mu je kafin a turo da kuɗin.
Madiya. Baby, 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 baby.
Mai honi to ai so ne.
Kar ki damu. Fara bani kamar sau 10, ni ma sai in baki.
Haba, haba honi. Tun da ka siyo wannan kazan kwalli uku siyo kake ci kake ci ni ko so ɗaya baka bani ba.
Ba haka ba ne Madiya. Ina so ni ma ki mun kukan soyayya kamar kala 3 sai ke ma ki ci naman kaza.
Wallahi zan yi maka kuka in dai baka ɗauka ka sa hannunka ka bani ba.
Mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Na ga wannan saurawa ne.
To, kin fara kukan? To, na ga wannan saura na ƙarshe. Kin yi kukan, kin yi kukan ko? To, buɗe bakin kin baki nama.
A rayuwar duniya kuma kai malafar uba ku, kai malafar uba ka nake a gwagwamar uba ka ci gwagwamar uba ka. Kai ku miƙe tsaye, miƙe tsaye. Miƙe tsaye nake ba.
A tsaye nake, baba.
Yanzu kai saboda baka neman albarka har a ce wai ka dawo daga tafiya baka gaya min ba. Wace ce wannan?
Matar da zan aura ne.
Ita wannan ɗin?
Eh, randa kenan.
To ai kwa ka san cewar kai da ganin kura ka san za ta ci akuya. To kaga barin gaya ma, kaga wannan ba za ka aure ta ba, na sama maka matar aure. In za ka yi haƙuri ka yi haƙuri.
Wallahi shi nake so, ni kawai abun mun masoyi ni shi zan aura.
Ke? Babana ne fa.
A gaya mata dai, gaya mata. Karki zauna zauna, kai ma zauna. Zauna yaro, zauna da Allah. Rabba, Allah ya maka albarka. Yaro, kafin na ce da kai komai, ka yi min babban laifi. Ka dawo daga tafiya baka gaya min ba. Kuma ka zo ka ebo kaji da kwale guda uku, kawai kuka zauna bare baje kuka ci. Yaro ke, wai ka san da yake kaza wani lokaci wurkili do ke ba ka ganewa. Kin samu na banza.
Gaskiya.
Dan girman Allah ki ji tsoron Allah. Tun fa daga kan kwana fa nake jin ki fa kina fasa ƙashi. Yanda kika san jaki ina tauna rake haka na wannan.
Baba, wai na matarka?
Yaro, tana gidan tsohonta. Ai kawai da na ga za ta yi min tsiya sai na ce to kawai sai na haɗa ta da jan kati.
To akan me ka sake ta?
A'a, a'a yaro, a bar kaza a cikin gahin.
Baba, wai me taimaka ne?
Ai na ce a bar kaza a cikin gahinta. Kar a fige. Yaro ke. Ai ba gani. Ka san da na zo na wannan. Yaro ke da. Yaro ɗan arziki. Ka kada kai da budurwarka wata ƴan kyakkyawa. Sai kurin ba abin da ya dame ka.
Baba.
Kaga nace tashi mu je waje, ina son ganin ka.
Baba, ka ga ran da ba kaka kwafsa mana.
Kai ka kwarfa uwa ka kwano aka.
Kai mutumin banza ne. Billahi da zan buga ka da ƙasa.
Za a ci kuɗin mutane ka ce ba za ka biya ba.
Wallahi baka isa ba.
To ya za ka ci kuɗi ka ce ba za ka biya ba?
Mutumin banza, mutumin ƙarya kace, ƙarya kace, mutumin banza, mutumin wofi.
Eh?
Ya ka ce maka ce wallahi in ban buga ka ban buga ka da ƙasa ba a nan kafiri nake.
Kawai don cin zalunci, dan kawai kana ganin ka haka ƙato shikenan. Dan kana ganin ka wannan huhulu Eh, saboda tsabar to ka biya mana, ka biya,
Eh, mutumin banza. Eh, mutumin banza ka zo.
Kai kagan kana da
ka biya.
Kai daga ganin ka ba tsohon arziki ba ne, daga dogo kake, ni dai ba ruwana na haƙura.
A daga gajeriya nake kaji.
A'a, na haƙura, na tafi.
Kaga burma masa buka, ai kai baka sani ba. Idan kana so ka ci moriyar faɗa burma wuka.
Na haƙura.
Kai ka fara nan iye?
Na haƙura.
Kaga zo ka bi shi da Allah.
Shi ma matsoraci ne, ya haƙuri.
Kaga bi shi ka burma masa buka. Kai kaga ashe bulkumi ne kai ma.
Eh, ba komai.
Ya?
Ba komai. Eh.
Sha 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 bi gidaje.
Baba, wuƙa fa.
Yaya?
Kurma wuƙa. Haba mai suna.
Za kai baka san ribar faɗa ba. Ai mutuncin faɗa ka burma wuka.
Eh, sai
Zo da Allah. Tun da safe nake ta son zan baka wata shawara.
Ina jin ka.
In dai za ka ɗauka dawo da kana.
Eh.
Ka san ina son baka shawara tun shekaran jiya. Zo da kana.
Eh, ina jin ka mai sunan baba. Ina jin ka.
Yawwa, kana ta ina?
Ina jin ka ba.
Ka samu guri?
A ai zama daram.
Yawwa, yaro.
Yaro ta zo waje.
Eh,
Ta ce zama daram.
shawarar da nake so zan baka. Ka san wannan malam Liti Makeri ko?
Malam Liti na san shi.
Yawwa, to Malam Liti ne ikirawo ne. Akwai ƴatar. Ka gane ko? To shi ne sai ya tsaya ya auna ya duba sai ga cewar wannan ƴata wacce take wannan ta gidana kenan. Ƴar kujajaruwa ce wata kyakkyawa ga ta fara ga hanci.
Eh.
To sai yake yana so zai haɗa ku aure.
Shi Malam Liti. Ka san da yake, ka san ga kuɗi ga komai. Shi Malam Liti duk jikin dawa gari ne.
Ina jin ka.
To ya ce zai aura ma ita yatar kuma zai kawo kuɗaɗe masu ƙwari duk shekara ₦100,000 zai baka. Daman daidai kai ce kuma sa'ar ka ce, ka san kowace ƙwari akwai abokin birnin.
A ƙwarai ma.
Ko ba haka bane? Eh, to shine zai aura maka, ni kuma wannan yarinya ta gida sai ka haƙura ka janye ka bar min in haƙura ni ma daure ɗin ƙarasa da tsufana.
Ai wallahi ba zai yi ba.
Wannan aure ta ba.
Wallahi tallahi ba zai yi ba.
To.
Yarinyar nan ko kamar na aure ta ne.
Ƙarya kake.
Wallahi matata ce.
Ƙarya kake.
Wallahi ko ka ki ko ka so na aure ta.
Ƙarya kake wallahi. Ai baka sani ba, ka san ita jarmiya kashe kuɗi ce. Kuma ita wannan yarinya in ka ƙare mata kallo gaba ɗaya za ka ga da ni ta dace. Gani da ɗan ƙwari na, gani da ɗan kuɗaɗe na daidai gwargwado. Kuma na san me nake, ina da hankali. Kai ko da baka da hankali, waccan yar gidan Malam Liti sai a kara maka da ƴan kuɗaɗe sai ka ƙarasa. Ka gane me nake nufi?
Ka gama?
Wala shi ne nace to ka san ba bori da sanyin jiki.
A ba a yi.
Eh, kuma ya yi alkawarin cewar idan ya aura maka ita duk shekarar duniya zai kawo ₦100,000 kwakwara ya baka.
Ya damƙa min.
Har da shago akan titi za a baka.
Ka gama?
Ina jin.
To ai ni kuma na da sana'a.
To.
Kuma yarinyar nan sai na aure ta.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake wallahi, in ana neman tantagaryen ɗar maula ba ka da wata sana'a. Maula ce tsabar ta kake, ba ka da wata sana'a. Karfe 6 ka fita maula ka zagaye gidajen manya ka dawo. Ka yi haƙuri ka karɓa, Allah ya taimake ka a kara ma da wata sana'a mai ƙwari yaro. Karfa ka je kai biyu biyu.
Gaskiya yana da sana'a, alewa nake sayarwa.
Ye?
Alewa nake sayarwa.
Alewa rana ta dake ta zancen banza ne. Alewa in rana ta daki yar banza, yanzu nan zaka ji ba komai. Ai ka bai kai haƙuri yaro, ko baka gane ba. Idan kuma kaki, to zan bi ka da tsiya, ko da tsiya da alo danja sai ka haƙura. Yarinyar nan ba sa'ar ka bace.
To na rantse da Allah ina son yarinyar nan kuma sai na aure ta.
Shikenan je ka.
Kuma ina da sana'a yi. Ai ba shege bane ni.
A je ka.
Ban tana ce ba ni da aikin yi.
Ba shege bane, ɗai ɗai shegiya ne.
Kuma ba wanke aka yi na faɗo ba.
A'a, za ka faɗi wanda aka yi walƙiyar ki faɗo. Tunda kai baka san girma ba. Ka ga zo da Allah. Zo nan zo ya. Mara shi ba zuciya yake ba. Ka san ni na riga na ƙwallafa ka a raina, duk abin da kai ba kai min laifi.
Yawwa.
Da Allah gurinka akwai ƴan kuɗaɗe masu ko da dai ba yawa.
Akwai ₦100.
Akwai ₦100? ₦100 nan je ka wajen mati mai ɗan tireda ka ce baka sabulu ka kai min gida.
Kaga wanda baya da aikin yi sai a sayo sabulu da.
Ya? Idan da yawa fa jariri fa ango ne.
Can ta matse
Ai ka je ka dala ka rabu da ni da abin da yake damu na kaji. Ni ba karyawa ne ba, ka bar ni ma da abin da yake damu. Haba da Allah.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, yawa kowa ta waye, ya ji daɗi ya ware, ko mutuncin al'umma bai gani. Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye.
Kin ga shiga gida mu je. Ai na ce mu je gida, je ki ciki.
Baba, ya za a yi mu shiga gida? Ni tsoro nake ji saboda mijina baya.
Ya za ki ji tsoro kuma ga ni na zo na ce mu tarkata mu shiga, je mu je ciki da Allah baiwar Allah. Ni ne fa na aike shi fa.
To baba, ya za a yi ka aike shi?
To.
Ka taɓa ganin ya tafi wani waje ba tare da ni ba? Duk inda zai je fa kafa na kafan shi muke tafiya.
Wannan gaskiya. Wallahi wasu ƴan maganganu ne da ni kalilan, kuma na tura shi ne saboda in samu damar da zan gaya miki waɗannan ƴan maganganu. Maganganu ne masu muhimmanci.
Ina jin ka.
Kin amince gaya miki?
Ina ji.
To. A'a haba baiwar. Ya sai matsawa kike ne ba nan wannan. A wannan yaro da kike kallo. Yaron nan ɗana ne na ciki na, ni na haife shi. Yaron nan da kike kallon sa zunzurutun tantagaryar maye ne na ƙarshe. Maye ne wanda igaji maita a gurin gyatumatar kuma da kakatar.
Baba, maye.
Dai, ai gyatumarsa mai ya ce lokacin da za ta haife shi. Saboda tsaba zunzurutun maita ta haife shi kankani. Da ƙyar mata yadda.
Shi yasa.
Aka koro ta daga can ta zo garin nan, Tsautsayi muka haɗu da ita ni ban sani ba. Sai da na aura. A ƙarshe ƙarfin addu'a ne ya sa bata cinye ni ba. Wannan yaron da kike kallo. A garin nan ‘yan mata ɗai ɗai ɗaya bayan ɗaya sai da ikama guda 37. To saboda haka idan za ki wa kanki ƙiyamar laili, to ki taimaki kanki ki samu ki gudu duk bai sani.
Haba, baba shi yasa yaron nan idan ya tisa naman rago a gaba sai ya ga bayan shi, in bai samu na rago ba ya samu na tinkiya ya kama ci a rana ɗaya sai ya cinye guda ɗaya.
Wannan. Eh, ai a hakan ma mai ta taragu.
Kaji ko sai ya cinye guda 10 a lokaci guda.
Hakan ma mai ta taragu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai mai ta taragu. Saboda na sa ana sauke masa ƙur'anai shine mai ta taragu. Amma lokacin da iya jariri lokacin mai ta tana kanta farfasa. Ɗan maraƙi yake cinyewa.
Inna ɗan maraƙi.
Ɗan maraƙi guda sukutum ina tsaye ɗan maraƙi ɗanye sai dai kiga kurin ba wannan. Sai dai kiga kurin sai kofato ya gama sai kashi. To saboda haka ki taimaki kanki. Dan bai dawo ba. Ki san inda dare miki.
To ai ni baba ni ba 'yar Kano ba ce kuma ban san ko ina a Kano ba.
Wannan gaskiya ne.
Ba inda na sani a Kano.
A'a, kar ki ji komai. In dai a magana taimako ni zan taimaka miki. Ya sunanki?
Suna na Randa.
Ya?
Randa.
Randa, Randa sunanki?
Eh.
Ai ku Randa zan taimaka. Yanzu abin da nake so da kin Randa. Kin ga wannan hanya? Ki miƙe ta dodar. Akwai mai kifi daidai kan kwana wajen wata tahunar injin niƙa. Kina karya kawa da rana nan wajen wani mai sai da kifi. Da na to sai in karɓa miki kifi sai in nema miki gurin da zaki je ki zauna.
To ai ni ban san me kifin ba, me ɗan wake na sani.
A'a, ha, kin san mai kifin ina kan gaba. Kina karya ke kwana akwai gidan ɗan waken ina nan kan kwana. Ɗauko kayan ki wannan, ɗauko kayan ki Randa. Ai Randa wato in dai randa ce. In dai randa ce wacce na sani. In dai randa ce wacce na sani to ba a raba ta da ya fa. Amma alaikum assalamu. Ha? Ya wa ɗan albarka ka dawo kenan.
Eh baba, wallahi na dawo.
To ba ni saƙon nan. To Allah ya maka albarka.
Baba na randa.
Auren da mazubin ruwa kenan tana ɗaki.
Eh, ɗaki?
Eh, tana ɗaka ɗazun da na zuba ruwa ciki na san yanzu yana nan yin sanyi.
To bari in duba ta.
To wannan ai sai ka wannan ka lalle ko kuwa.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, yawo kowa ta waye.
Ka ganta ne? Ka ganta a ɗakin kenan.
Baba randa fa budurwa ta fa.
Eh. A to kuma ni ka san ni yaro ina surukinta. Ka san cewar faranda in dai maganar wani ka san ni ban sani ba. Kuma budurwar ai surukata ce sai dai kama mutunci na kama kaina.
Yanzu baba ina ta sama ta ƙasa ta Allahu alamu na ta dan Allah baba.
Ba a bori da sanyin jiki. Ka ga ba a bori da sanyin jiki in maza ka fantsama kai ta duba ba. In ka ga ta ka sako ta a gaba matar ka ce kawai je ka ka duba. Ko baka gane ba ne?
To bari in je in duba.
Ya kuwa yaro ai kawai ka je ka wannan. Ya kuwa. Dan cin wa kenan. Haka dan kwan uba. Sha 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 bugi daji. Kai banda wannan haɗa ma irin ta yaro dan za mu kwajaje da kai ka je ka samu wannan shimfiɗe ɗare sharerar mace haka ai wannan ba taka bace. Ai idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu yaro wannan irin tamu ce manya yaro kenan.
Ayi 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 a ci a ba mu la'ada. Mutum ya ci 2,000 ya bayar 500 ya ɗau 1,100.
Na ci.
Ba wannan magana.
In ka ci 1,000 a dinga kiran laskar fa, don mutum in ya ci ba kiran laskar ya faɗi. Kuɗi ya zama nawa, a ci a ba mu la'ada.
Malam, ka kawo kuɗin.
Mu zuba mana da Allah zan ci
Wallahi suka
Duniya rumban gero.
ga canji na zo.
ba biyun baya, ba biyun baya, wallahi suka baya. Ai ba ƙarya ba ce.
In ka iya ta maka, in baka iya ta bata kwaɗe maka.
Kawai ka bani in babu ka kawo waya.
Eh, a ci a ba mu namu la'adan.
Wallahi sai dai ba da wayar sabon.
Ga dai kuɗi a hannuna.
Wallahi ga waya na ajiye wayar.
Yawwa, ga wayar nan, ai abu na hannuna.
Wanda ya ci a bashi.
A nawa take?
Wannan dai zan siye ta a 750.
To 750. Yin baya ina bin ka 400.
Amma dai gaskiya Luba, kin san cewa kina cinye mutane da yawa? Ko dai kina da wani sihiri ne a jikinki?
An wallahi ba wani sihiri. Idan dama ta ki sai hagu ta karɓi ko?
A gaskiya dai kina da sa'a wallahi. Ni ina ji da wannan kartan ma kike biyan kuɗin hayan gidan nan. Ko da yake kwana biyu na ga mai sigari da mai garin kwaki da mai buredi da mai gurasa da mai awara duk ba su shigo gidan nan ba, yaya ne? Ko ta ƙare masu ne? A samo maki wani sabon zubin.
An wallahi bata kare musu ba, ai da wannan sana'a da ita nake ci nake sha kuma nake biyan gidan haya.
Ai ki sa wa kadangaren bariki su ma su ci a jikin ki ba? Ya kan haiki watsa kadangaren bariki su ma ba?
A ci gaba fa, mutum in ya faɗi ya wannan. Kai, kai talba. Dama kuna ɗaka kun kulle kai da fanta? Ina neman ka kai mun maganin wani ɗan doguwa. Ya shiga ɗakin ɗan Dubai ya hau kan katifa ya kwanta ya yi lum. Ya fito bai biya ba, yana neman ya yi mana zara, mu ma bai san mu ma 'yan zara ne ba. Sai muka nuna mai mu ma ɗan 'yan tashan ne, sai dai ɗan tashan haifi mu ɗaukan kaya wallahi. Ai dole ya biya. Ba haka ba har doguwar tsera bisa wallahi.
Ina zuwa yanzu ya biya na ce. Ina zuwa da ta biya ko bai biya ba.
Dole sa mana.
Shi kenan. Oh, na ba ta bai biya ba ne. Mu je ki kwatanta min gidan baban shi. Ki je in same shi in koke shi, babbarke shi. Ko ɗan gidan hajiya ta dogo ne ya
Salamu alaikum.
Ai ɗan doguwa ne nake ji.
zo nan bai biya ba.
Salamu alaikum.
Gaya min.
Amu alaikum salam.
Sallama kuma a gidan nan?
Salamu alaikum.
To ko dai batan kai yayi.
To batan kai yayi ne yake sallama.
Yara ta gidan malamai ne ko gidan limamai?
Salamu alaikum. Ya ki zo da Allah. Ya ki sannu ku dai.
Waye ne?
A na ga da ke jin mai jarka.
Waye? A'a, ku rabu da shi. Ya ne?
Na ga da ke wurin ki da zo wallahi.
Ai dama irin ku muke nema, kwana biyu baki ba su shigo gidan nan ba.
Dije jarka ko?
A'a. Kin mai turmi.
Jummai turmi kenan wurin ki da zo. Ni din ma kar ki ga yanayi na dan dogo ne ni.
Kai, ba ma saukan yan doguwa gidan nan.
A'a, tsaya ki.
Ba ma saukan yan doguwa nan.
Dan doguwa kuma doguwar hanya na biyo, dan iska ne ni cikakke.
Ina ta almajiri ne ba.
Ai, ƙara so da Allah.
To taho mu koma gefe mu gana.
Yau ba mu keɓe. To, ya zo da Allah.
Wannan fa yaya ne ita kuma? Ke ina jiki mana, ya za ki dinga yin wani abu salam-salam.
Ke ƙara so da Allah.
Ita ma ita doguwar ce?
Ya doguwa ce. Ita ma doguwa ce.
Mu je.
To. Kar ki gani da dogon riga, ɗan iska ne ni. Allah sarki. Allah sarki.
Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na biya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke karamin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Sarkata ta ƙwace min ɗa, ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki auren rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba. Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance, ki in an fara zance ba karasa kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani, sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, nan na kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Mia Enterprises returns with a special saga, Muzuba Mugani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Muzuba Mugani.
Daga farko suna na Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba.
Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Wani namiji ne zai ma matansa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banzan? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Mu Zuba Mu Gani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu da zan saki da dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Mu Zuba Mu Gani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Mu Zuba Mu Gani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business, tun da ko ya auro ki wani ya aurowa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Karki daga magana da wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba. Yawa!
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh haka, wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki bikin sheki.
Handa kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani. Hitting your screen soonest.
Your child deserves quality in the education he receives. In this era of information and communications technology, you need to enroll him in an e-schooling. Elite International School is the place. We have seasoned professional, experienced and dedicated teachers. At Elite International School, the state-of-the-art teaching and learning accredited facilities speaks volume of our preparedness. Interactive boards in all classes. We have standard power electricity generating site. Let's handle your child's education today and we change him for good forever. We are situated behind Belmore House, Gwarzo Road, Rijiyar Zaki, Kano. Telephone 0803 5924 729. Email eliteinternationalschool@gmail.com. Elite International School, Kano. Through learning, we flourish.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka.
Wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba, sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jummala, ko da dai akwai kaddara, akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small, and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari in gaya miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba.
Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura, na san me zan masa.
Wallahi yayi, ina bayan ka, don abin yana ci min tuwo a kwarya, yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan, zaman wahala zaki tamkar kare a karo.
Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons.
Shashashar banza, shashashar wofi, wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ki ki auri falalinki, abin da zaki.
Na shiga uku. Ce irin masifa ce take shirin tunkaro ni, ya zan yi da rayuwata?
Jummala, ɗago kanki. Wane ne mahaifinki?
Kai ne.
Jummala, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki Da ai wannan al'amari.
Kenan baba, na amince tunda umarni ne.
Both of them are now living in torment, pain, and anguish. Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ya ta auri talaka ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne, sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ce gobe.
Ka ji tsoron Allah.
A'a, kin ga, shiru da bakinki da Allah.
Screenplay Hussaini Ungwa Uku, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdulaziz Dan Small.
Lalle ya zama wajibinka ka saki Jummala saki ɗaya.
Jummala, directed by Ali Gumzak Sak.
Behind every successful man there is a woman. Wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta
Wasan Maza. Wasan Maza.
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo.
Saboda wannan matar yaƙin kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimammiyar fata. Ya cuce ni, ya ha'ince ni, ya hana ni zumunci da kowa. Yanzu saka yadda zai min kenan.
Be kind, generous, and honest to the people you meet on your way to the top, because they are the same people you meet on your way crashing down.
Kaddara ta riga fata.
A shi dama ba suna kake ba, baka suna da wama cikin farin ciki.
Zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can zaki zauna.
Amma ba kai ma adalci ba. Kuma ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda baka so?
Kullum kiransa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Small and mighty producer Abdulaziz M. Small and Nasakar Global Concept presents Wasan Maza.
Kishi ba nake ji. Zan shi ina so in sha ruwa.
Ni kake jira na zo na baka ruwa ka sha? Ba ga ruwan baka ɗauka ka sha mana.
Kamar baki da imani ki ɗauki ruwan ki bashi kike cewa ya ɗauka ya sha.
Ke da Allah rufe min baki. Ke da kike da imani ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
When you have little or no respect for your spouse, Wasan Maza. When mistreatment, maltreatment, and dishonesty becomes habit, Wasan Maza. When mingling with bad friends, bad girls, and parasites becomes your passion, Wasan Maza. When God Almighty tests you with a strong calamity, Wasan Maza. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on, Wasan Maza.
Na ga kina hawaye.
Ina hawaye ne saboda keta hatina da kana cika burina. Ina hawaye ne saboda bakin ciki da haƙuri da ɗanɗana na ɗauka.
Wasan Maza. Screenplay Zainab Abubakar and Munzali Mbichi. Co-producer Abdul Baga Hotoro. Produced by Abdulaziz and Small.
Oh! Ina fata wannan kotu mai adalci za ta yanke wa Malam Ɗanladi Mugu hukunci daidai da abin da ya aikata.
Da wannan kotun mai albarka ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Idan ban nuna ma iyakar ka ba shage nake. Kai ƙarya!
Wasan Maza. Directed by Sunusi Oscar 442. Wasan Maza. Wasan Maza. Coming soon to your homes.
To ni me na tare mata?
Baki tare mata komai ba.
Haka ne?
Ya wuce wai. Eh?
Yar mai ganye.
Ina ta sallama babu wanda ya ansa min cikin ku, lafiya?
Ku amsa mata.
A sallamar ma sai an ba ku izini za ku amsa min sallama? Me ke faruwa ne ne?
Mama, ba abin da ya faru, shiga ɗaki, gani yanzu.
An ƙi a shiga a matsayina mahaifiyarki a gidan nan.
Kana gab da rasa ta kamar yadda ka rasa tsohuwarka.
Ta zo ta durkusa a gabana ta ban haƙuri. Sannan kuma duk zagin da yarki ta mun ta maimaita shi a kanki.
'Yar mai ganye.
Ke baby, ba ni kuɗi na. Rauniya kawai.
Na sani idan na bar miki kuɗin nan ƙarshe a roci da kodin zai ƙare.
Ai gwara ni shaye-shaye nake yi, ke kuwa fasata fa kike yi fa.
Ba ni wayata.
Dalla gashi wannan jakar wayan ma wani daraja zai yi.
Allah ya shirye ki.
A a a taɓija. Allah dai ya shirye mu gabaki ɗaya dan kowa da nata a jikinta.
Kai wane ne? Ina gidan yake ma da sai ka kafa wa mutane doka sannan za su shigo?
'Yar mai ganye.
Kan ido na yake gane min haka.
Hawan jini ne.
Gani hajiya.
Ban gane ba, in sa ka girki sai ka fita?
A'a, na gani cewar shara ta cika ne har tana zuba, shi yasa na je na kai na zubar.
'Yar mai ganye.
Ala, ina son ganin mai gidan ne.
Mai gida? Gashi nan yana wanke min mota, kuma idan ya gama akwai aiki da yawa da zai yi min.
Hajiya, a kawo musu kujeru.
Mama, dan Allah ki ƙyale ni.
Ba zan faɗi ne ki ba, mu je.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
'Yar mai ganye.
Ɗaya karuwa, ɗaya barauniya, ɗaya shaye-shaye take yi.
Na rantse da Allah zan iya cire zanin mutunci na yin ƙasa ƙasa da ke anan in nuna miki cewa ba tsoron ki ake ji ba fa.
Haka dai za ku ƙare, uwa tambaɗaɗɗiya, uba solo biyo, ga kuma ɗan daudu.
Kwarai ma kuwa. Baba, gidana akwai tsari, dan Allah kake firgita. Baba, dan Allah ku ta muje baba, dan Allah kake ja mu wani abu.
'Yar mai ganye. Ga kwarkwasa, ga iya rangwada, ga kakuduma, ga kutungwila, ga kankajeli, ga kisisina. Ta sai da gulma, ta sai tabarma, ta shimfiɗa, ta ji daɗin tsegumi. 'Yar mai ganye.
A shari'ance, idan ɗa ya kai munzalin sallah,